Yawa ya mace za ku ga ana saduwa da ita amma gaban yana wari, kuma wasu ma'aurata ne. Wannan ana samun matsala ta rabuwar aure. Wari na gaba na ya mace ba ƙaramin tashin hankali ba ne a yanzu. Yakan hana soyayya, yakan hana ɗorewar aure, yakan daƙile abubuwa da yawa, yana kuma raba auren ma. Warin gaba ba ƙaramin fitina ba ne ga ya mace. Wadda ta tsinci kanta a wannan matsala ta wari na gaba, ƙofa a buɗe take, ku tambayoyi. Za mu ba da magani da ikon Allah ɓangaren wannan warin magana ta kau. Ko kuma wadda take ɗauke sha'awar ma gaba ɗaya, ga mijin shi yana da ita, amma ita ba ta da shi. Wanda da yawa ana samun mace-macen aure a wannan ɓangaren. Ya ɗauke ki ɗaf ki ji ba ki ji, ko kuma ki ji kamar ana watsa miki barkono ko ƙaiƙayi na gaban, wanda mace tana tsintar kanta a ciki. Kuma ba ma ga ƴa mace ba, shi kansa ɗa namijin yana fama da wannan ƙalubalen ya ɗauke ruwan gaba ɗaya, ko kuma ya ƙuraje haka suna ɗan fito masa a ɓangaren gaban, ko ji kamar yana tsatsagewa, ko ya ji kamar ana watsa masa wani abu. Wannan ba ƙaramin matsala ba ne ga ɗa namiji. Wanda suke fama da wannan su ma su gaggauta so da yawa wasu cututtukan akwai ƴa mace ake ɗauka. Da yawa zaka ga ka je amma ga ƴa mace ake ɗauka wannan matsala. Zaka ƙofa abu da take, za mu ba da magani da ikon Allah ɓangaren nan. Sannan a ɓangare na biyu, da ba ma bayanai a can cewar a bidiyon mu na baya cewar magani. To da yawan ƙorafi da bayanai yasa dai muke bayanin, wanda a baya in kun tuntuɓa da yawa bidiyoyin mu, in banda bidiyo biyu ba mu yi bayanin ma muna ba da magani ba, sai dai shawarwari wanda mun kwashe kusan shekaru 3 muna ba ku shawara. Bidiyo biyu kaɗai, wannan ne na uku muke bayanin maganin dan ana bayarwa. Saboda akwai abin da za ku aje ɓangaren ƙwayoyi, dole yana ɓangaren gargajiya. Kaga in aka ce sanyi matsalarsa, kaga illa ta ulsa a ɓangaren, kaga matsanancin basir, wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Wanda ya tsinci kansa a wannan uku abu ukun nan, to gaggauta yin magani na gargajiya, ba ƙwaya ba da za ta kwantar maka da ciwo gobe ya taso. Muna godiya ga mutanen Nijar. Mutanen Nijar, muna godiya ƙwarai da yadda ake karɓar kayayyakinmu, kuma na ganin fatan alkhairi da godiya musamman da kuke kira kafa da kafa ko ta WhatsApp da sauransu. Abu na biyu, mutanen Saudiya, lokaci yayi da saƙonku zai ringa zo muku. Da ikon Allah kuma saƙonku zai zo in Allah ya duk lokacin da kuka nema. Mutanen Saudiya, za mu turo muku saƙonku. To da kuna yawan nemar kayan ko ba kwa iya samu, to lokaci yayi, duk lokacin da aka nema za mu bayar. Muna godiya, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Su mata wanda suke fama da matsala ta jini, za ku ga jinin ya zo ya ɗauke, ko kuma ya ringa rabuwa biyu, ko kuma yake baki matsala. Wata kuma ta je ta yi family planning, an saka mata roba, jinin yana bata matsala. Wata kuma ƙwaya take sha, jinin sai ya ringa rabuwa biyu, ko kuma ya zo ya ki ɗaukewa. Wanda da yawa tun yana na lafiya naki jinin yana fita, wanda ana samun matsala. To ƙarancin jini matsala ne. Wadda take fama da matsala ta jini, in dai ɓangaren wannan ne, budurwa ce, a'a wadda ta taɓa haihuwa ce take fama da wannan matsala, ƙofa buɗe take. Kai ko da ba ma mace ba fa, namiji ma wanda yake da matsala ta tsargiya, an yi an yi an yi ta ki tsaya saboda shekara da shekaru. So da yawa ku maza a wani ɓangaren ruwa kuke yabo cuta. So za ga ruwa baka sanya ike ba. In kana neman cutar da baka san kanta ba, to ka shiga ruwa, ana ake iba cututtuka. Da aka ƙofa buɗe take, za mu ba mutum magani wanda suke fama da matsala na tsargiya, su kansu 'ya'ya maza, 'ya'ya mata wanda jinin yake musu matsala, su ma ƙofa buɗe take. Sannan abu na biyu, muna ba da shawara ga wanda suke da matsala ta matsananciyar rashin lafiya. Zaka ga an ce ai rasa kulle-kullen da aka yi wani, wani yana ta fama. To mu da kullun ake warware abin, domin za a samu kara guda bakwai, za a kukkulle shi da igiya ko zare. In an kulle shin, za a sa abu, za a yanke ƙasan kullun guda bakwai da shi, da duk abin da aka kulla ma ba zai wuce guda bakwai ba. To da guda bakwai nan za a warware maka da ikon Allah. Sannan matar da take fama da matsala na ciwon ciki ko namiji, an yi an yi ciwon ciki ya gagara, to ƙasar gidan tururuwa, ka je ka rubuta bismillah kafa ɗaya, ka ebo iya wajen yayi yayin, ka zo ka jika. Ciwon ciki kowane iri ne, in dai ba na ajali ba ne, magana ta ƙare. Wanda aka yi masa sihiri, ko mace ko namiji, an rasa yadda za a yi a warware wata matsalar. Dan ƙaramin abu wani sai a ce an yi an yi ba a yi ba. Ku samo ƙasar gidan tururuwa, sannan ku samu murhu wanda ake girkewa, ku ebo ƙasar ƙasan ku haɗa jak kenan, jak ƙasar sai ku haɗa, ku ebo murhun da ake girki da shi a ƙasa da ƙasar ta gidan tururuwa wanda take turo ta kamar omo ɗin nan, ita za ku ebo ku haɗa biyu, ku haɗa ku tashi tsaye ku sha. Kuma ko da ake cewa a kiyayi in kana cin ƙasa ka kiyayi ta shuri, to mu dan uban shurin da shi za mu haɗa maka magani. Duk wata matsala, wani surkulle ko wani bala'i da masifa da aka yi maka, magana ta ƙare. Da haka a da kun ga muna ɓangaren abin da shafi ɓangaren asibiti, kuma ƙofa buɗe take. Za ku ga mu a bidiyoyin mu na baya, za ku ga ɓangaren shawarwari, ɓangaren lafiya da abin da ya shafi asibiti. Wannan kuma harka ce ta gado dan mun gada. Wancan kuma zamani ne, shi ma muna kai fa.
Ba abin da ba mu ɓangare a kansa. Wanda suke kuma fama da matsala na HIV, mun ba da magunguna kuma muna kan bayarwa. Sai dai ba kwa nuna kanku a comment section. Mutum yana da lalura ba wani abu ba ne, amma in ma ba ku nuna ba dai, tunda kuna tuntuɓa ɗin kuma na ba ku shawarwari, har ma ana karɓa, muna samun kiraye-kiraye na daɗi. Wannan kuna ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Haka Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Sannan matar da ake saduwa da ita, kafin mu karkare, tana jin zafi ko matsala ta yawa ko ta kamar watsa mata barkono, ko kuma kai namijin ka dinga fama da matsala ta wannan, to Allah da magana ta ka wannan sanyi ne. Maganin sanyi kala kala za mu baka, na gari za mu baka, na ruwa, a duk abin da shafi wannan ƙofa buɗe take. Mai magana AS na yi, kuma a ringa tuntuɓan masana dan baku shawarwari. A ɓangaren asibitin ka kira mu a waya, za mu baka shawara a wannan ɓangaren. Fannin gargajiya za mu baka shawara a wannan ɓangaren. So da abin ne zamani abokin tafiya. Haka muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ƙari mu da lafiya.